Hausawa na cewa mata idan ba ku ba gida, in ko kun yi yawa sai gida ya ɓaci. A wannan karo maimakon gidan ya ɓaci, wajen ce ta ɓaci. Labari ne na wata mata wadda aka zarga da shiga ƙarƙashin fadar mijinta domin tozarta wasu. Na imani kuna sane zare da irin yadda matar darakta janar na hukumar 'yan sandan farin kaya, wato Aisha Magaji Bichi, ta fara fuskantar garar ramakon biki irin wadda ta kai na fuskantar cin mutuncin ɗan takarar gwamna inuwar jam'iyyar NNPP Abba Kabiru Yusuf, tare da umarnin a hallaka wani yaron Abba Kabiru Yusuf ɗin, wato Kilo. Ita dai wannan takaddama ta ɓarke a masaukin baki na filin sauka da tashin jirage na Malam Aminu Kano, inda aka yi wata arangama ko haɗaka na hanya mai haɗa zumuntar dole tsakanin magoya bayan Abba Kabiru Yusuf da tawagar tsaron matar DG DSS Aisha Magaji. Kun kuma san yadda magoya bayan Abba Kabiru Yusuf ke masa tururuwa yayin rakiyarsa. Wannan ya samar da ɗan tsaiko ga tawagar Aisha matar DG DSS. Ta kuma fusata, tana ganin kaka tawagar ɗan takarar gwamnan za ta mamaye tata tawagar a matsayinta na matar DG DSS. An ce babu irin cin mutunci ta uwa ta uba da bata yi wa shi Abba Kabiru Yusuf ɗin ba a gabar da yake ƙoƙarin jin bahasin umarnin da ta yi na hallaka Kilo. Amma kuma abin tambayar annan shine, dama akwai mahalukin da yake umarni da a hallaka wani ba umarnin kotu ba? Labari ya kuma ishe mu cewa hatta baturen 'yan sandan filin jirgi na Malam Aminu Kano ya yi ƙoƙarin ji daga bakin Aisha matar DG DSS. Shi ɗin ma an ce ta ce wane ne shi bai isa ya tuhume ta ba. A ƙarshe dai ta kafe cewar in dai tana raye, Abba Kabiru Yusuf ɗin ba zai zama gwamna a jihar Kano ba, in ji ta, amma ba faɗar Allah ba. Amma dai ta yi nasarar hana Abba Kabiru Yusuf ɗin shiga jirgin sama bayan da wasu jami'an DSS suka yi masa walawala irin ta aiki. Amma dai tarihin Aisha matar DG a fagen mu'amala ba abin da kake ji face koke. Alal misali, a baya an ce ta taɓa sawa an zane wani telanta ciki da baya sakamakon rashin bata kayan ɗinkinta a kan kari. An kuma ce ta taɓa sawa an sallami wani ma'aikacin hada-hada a filin jirgin sama na Abuja sakamakon bai ce mata sannu da zuwa ba. Haka dai, haka dai ake ta samun wannan labarai, amma dai a wannan karo alamu na nuni da cewa gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta.
To, mu dai mun yi tir da Allah wadare da faruwar wannan al'amari a jihar Kano, domin mu dai 'ya'yan Kano ne, kuma mu ne mata a jihar Kano. Kuma na san Kano, matan Kano mata ne masu tarbiyya, mata ne masu sanin ya kamata, mata ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jihar Kano. Kuma tun da ake a tarihin jihar Kano ba a taɓa samun wata 'ya mace a jihar Kano wacce ta faɗa gaba da gaba da namiji, bai taka mata ba, bai zubar mata ba, ta fito ta zazzage shi, ta ringa zage-zage a jihar Kano, tana faɗa da mutane, tana a harbi a kashe ba a jihar Kano.
Amma
Mu ne mata, mu ne 'yan jihar Kano, mu ne muka sanya matan jihar Kano tarbiyyarsu take, kuma mun tabbata jihar Kano jiha ce ta mata masoya manzon Allah.
Kuma kun bibiyi yadda abin ya faru, kun gane cewa ga mai gaskiya ga mara gaskiya?
A mun bibi yadda abu ya faru. Gaskiya ai ɗaya ce, mai gaskiya ai sai Allah. Gaskiya abu amarin abin da ya faru ai ba za a yi wa kowa shar ba. Mu dai na gaya maka, mu ne mata na jihar Kano masu tarbiyya mu.
Fa a ce a matsayin ku na magoya bayan shi wanda ake zargin an yi wa wannan abu, a ce kun rufe wani abu daban kuna kuma bayyana
Ba abin da muka rufe, ba abin da muka rufe. Mu a tsakiya muka tsaya muka faɗi gaskiya. Ba a kyauta ba kuma ba a adalci ba. Kuma a nan jihar Kano muna so malamai su fito su faɗakarwa akan al'amuran da ya faru, kuma da waɗanda suke da hannu da ruwa da tsaki a cikin irin wannan faruwar waɗannan abubuwa da mata za su dinka cin mutuncin maza ba gaira ba dalili. To ko da mace yar uwarka ba za ka fito kana abubuwa an karya martaba aure da daraja aure, kina matar aure ki fito ki zinga zage-zage a jihar Kano, garin masoya manzon Allah. To wannan ya saba da tarbiyyar mu ta mata yan jihar Kano. Mu ne mata yan asalin jihar Kano. Wannan ya saba da al'adunmu, ya saba da tarbiyyar mu. Wannan ba al'adar mu bace a jihar Kano.
Aisha Gadar Tamburawa kenan ta jam'iyyar NNPP Kanan da.